Sifatu saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, siffa azumin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Salimu ibn Eid al-Hilali ya ainihin rubuta shi. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka a ƙarƙashin wannan na daga cikin rahusar da ta zo azumi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce in kana azumi sai ka ci ko ka sha da mantuwa, Annabi ya ce ba ramuwa akan ka, ba kafara. Hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari da Muslim, yana cikin kuma al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim da littafin Tabarani al-Kabir, Mu'jam al-Kabir. Kana azumi sai ka manta ka ci ko ka sha da mantuwa, shikenan sai ka je ka ɗaure bakinka, sai ka ci gaba da azuminka. Haka Annabi ya ce falyutimma saumahu, babu ramuwa babu kafara. Don haka in ka rama ka saba ma Allah, don Annabi ya ce babu ramuwa babu kafara a kanka. Wasu malamai ne suka ce karama saboda ana ganin kakka je kana munna munnar mu, sai mu ce kada ka yi ta, tunda Annabi ya ce babu ramuwa babu kafara. Haka fatawa take har kiyama ta tashi. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Zakka, Ƙur'ani ya wajabta zakka, ya faɗi waɗanda za a baiwa zakka nau'i takwas. Ƙur'ani bai ce a fitar da zakka kaza da kaza da kaza ba. Ƙur'ani bai ce daga cikin kaza a fitar ba. Duk waɗannan bayanan an samu a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Don haka shari'ar musulunci ita ta bayyana abubuwan da ake yi wa zakka. Anewa dabbobi zakka, waɗanne iri? Shanu, raƙuma, tumaki, awaki. Anewa ainihin kayan noma zakka, manzon Allah ya bayyana waɗanne iri? Sha'ir da ainihin abin nan alkama, aburo da alkama kenan, sannan da dabino da inabi. Hadisi ne ingantaccen hadisi, yana cikin Sunan Kubra ta al-Imam Baihaqi da ainihin littafin al-Musannaf na al-Imam Abubakar ibn Abi Shayba. Sannan in aka noma wannan irin abu da aka ce za a ba da zakkar shi, me za a bayar? In noma ne na damuna mutum ya sama ce ta sha mishi, sai kasafta wannan abu ainihin 10, sai ba da 1 bisa 10. In noma ne wanda ya rinka bi yana yayyafawa, in ya kasafta 10, sai ya ɗau 1 bisa 10 ɗin nan ya raba shi biyu, sai ya bayar da rabin 1 bisa 10. In kana son bayanai game da zakka, ka je ka ɗauki littafin Fiqhu Zakka na Ad-Doktorul Allamatul Qardawi. Wannan kenan. Sannan hajji, Annabi ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni. Wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihu Muslim, Kitabul Hajji, riwayar Jabir da Aisha da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar da Abu Sa'id al-Khudri suka ruwaito. Annabi ya ce ai aikin hajji irin yadda aka gaya ne. Tunda Annabi yake so huɗu ya taɓa yin umara rak. Haka Bukhari ya ruwaito hadisin a cikin Kitabul Hajji. So huɗu Annabi ya umra. Ba cewa aka yin kayi umra fiye da huɗu kayi laifi ba, amma Annabi ya yi umra so huɗu. Aikin hajji Annabi ya yi so ɗaya. Ba a ce in kai hajji fiye da ɗaya ka yi laifi ba. A'a, kana da yancin kai hajji gwargwado yadda ka samu dama, da kuɗin halal, ba kuɗin haram ba, ba na kasuwanci na haramun ba, ba na jama'a ba, halal malak ya halatta kai. Saboda haka wannan hajji da Annabi ya ƙwaya ɗaya, sai ya ce a kwaikwayi irinta a yi. To in kana son ganin irin wannan hajjin, sai ka je cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim ya ruwaito, Bukhari ya ruwaito wani ɓangare na daga wannan hadisin, Abu Dauda ya ruwaito, Malik ya ruwaito cikin Muwatta, Ahmad ya ruwaito cikin Kitabul Musnad, Tirmidhi ya ruwaito cikin Sunan Tirmidhi, Ibn Majah cikin Kitabus Sunan, Al-Imam Al-Baihaqi ya ruwaito a cikin As-Sunan Al-Kubra. Wannan ita ce tsantsar hajjin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani din can ya rubuta littafi Hajjatun Nabi kama Rawaha Jabir ibn Abdullahi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hajjin Annabi kamar yadda Jabir ya ruwaito. Yaya ake aikin hajji ɗin nan? Wajibi ne ka je ka ga yadda ake yi, ka je ka koya. Ba kawai tattalinka ka samu kuɗin ko ta yaya ka je ka dawo, wanda bai ce maka Alhaji ba ai masifa. Wajibi jama'a san wannan. Waɗannan su ne rukunan musulunci. Sayyidina Umar da yake ruwaito mana wannan hadisi, kar ku manta, har yanzu ban manta ba, ni ina sharhin hadisin Umar ne, wanda in ne mana bayanin meye musulunci ne da shi, sannan mu zo mu ji menene shi an ci kuma. To wannan ainihin bayanan, sai mala'ikan wannan mutum da ya zo wurin Annabi sai ya ce sadakata. Sai Umar ya ce sai mamaki ya kama mu. Mutum ka zo kana tambaya, a baka amsa, kuma ka ce ka faɗi gaskiya, to dama ka sani ne, neman ƙura ka zo ko yaya? Ya ce sai ya ce menene imani? Annabi ya ce ka yadda da Allah, ka yadda da manzannin Allah, ka yadda da mala'ikun Allah, ka yadda da ranar lahira, ka yadda da ƙaddara Alherinta da ainihin sharrinta. Mahallin shahid kenan da yasa aka kawo asalin hadisin, domin wasu sun zo suna tambayar Ibn Umar ne game da ainihin kaddara. To gashi Annabi ya ce ba za ka zama mumini ba sai ka ainihin yadda da kaddara mai kyau da mara kyanta. Me ake nufi to da yadda da kaddara? Ba ka je ka saka kafarka akan dogon jirgi, kwangirin jirgi, jirgi ya datsa kafarka ka ce kaddara ce ba. Wannan shegantaka ce, ba kaddara ba. Abin da ake nufi da kaddara, sai Allah ya saukar da ruwan sama, duk anguwan nan gidan kowa bai yi zuba ba, kai ko sai aka kwashe kwanan ka gaba ɗaya ka kai shi nan bayan masallaci. To kaka ce to yanzu ni kaɗai ne Allah baya so, saboda Allah duk anguwan nan gidan kowa bai zuba ba, to ba ma zan gyara zuba gidan ba, tunda dai haka ne bari in bari dai Allah dai ya rushe gidan. To kayi mugun alkaba'i. Wannan mugun abu ne ya same ka ko ka ɗauka daga Allah ne, ka ɗauka daga Allah ne abin ya same ka. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Don haka sai ka nemi Allah ya taimake ka ka gyara. Ka san kuma tun kafin wannan abin ya faru Allah ya san abin zai faru. Haka in ka ga alheri ya same ka, kakkai ta ƙaruna ka ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ai ilimi na ne ya bani, ai na je na karanta engineering, ai ni lawyer ne, ai ni medical doctor ne, ai ni pharmacist ne, ai ni quantity surveyor ne, ai ni dan kasuwa ne, ai siyasa ne na samu. Eh, a'a, ka ɗauka Allah ne ya baka. Wallahi in ka faɗi waccan kalmar sai Allah ya wulaƙanta ka. Ƙaruna da Allah ya bashi dukiya, da aka ce zakka sai ce inna ma utituhu ala ilmin indi, ilimi nake da shi don haka Allah ya bani, kai ma je kaka nema. Ba haka zaka ji wani injiniyan ya ce maka ba, ni ma ilimi na je na yi, don haka kai ma ka je kai ilimi. Ilimin ba Allah ne ya baka shi ba? Ko ba Allah ne ya baka ba? Allah ne ya baka. To ya jama'ar musulmi, kun ji wannan kaddara kenan. Ka yadda da Allah akwai shi, shi ɗaya ne, shi kaɗai ake bautawa. Ka yadda akwai wata duniya sunanta duniyar mala'iku. Mala'iku wata duniya ce ita kanta mai zaman kanta. Ka yadda da siffofin da ake siffantawa. Mala'ika ɗaya in ya aje fiffiken shi sai rufe duniyar nan gaba ɗaya. Amma kuma sai ka ji an ce daren Lailatul Qadari mala'iku kuma suna sauka su cika bayan ƙasa. To kar ka ce a'a, to abin kuma is very controversial. Kaka ce abin akwai rikici. An ce fiffiken mala'ika ɗaya zai rufe bayan ƙasa, kuma a ce mala'iku dubu kaza na sauka. Ka ɗauka wani tsari ne na Allah Maɗaukakin sarki. Ka yadda akwai mala'iku, ka yadda da manzannin Allah duka, ka yadda da littattafan Allah gaba ɗaya, ka yadda da cewa ranar lahira gaskiya ce. Domin kafiran Maka sun kasu kashi uku game da ranar lahira. Shin za a yi tashin kiyama ko ba za a yi ba? Kafiran Maka sai suka kasu kashi uku. Mai ƙasar ɗin nan da ya haƙuri da ya fi alheri wallahi. Wasu suka ce tashin kiyama ƙarya ne, kai tsaye suka ce ƙarya ne. Wasu kuma suka ce zato suke. Wasu kuma suka ce gaskiya ne, amma an tashi kiyama su 'yan aljanna ne duk da kafircinsu. Kun ga duk ukun sun ɓata. Shi yasa sai Allah ya tattara su ya ce amma ya tasa'alun anin naba'il azim. Wai me suke yawan tambaya ne game da shi? Suna yawan tambaya game da labari mai girma, allazi hum fihi mukhtalifun, wanda su da kansu suna da saɓani a ciki. Wasu sun ce inna zunnu illa dhanna wa ma nahnu bimustaqinin. Wasu suka ce zato suke. Wasu kuma suka ce tabbas ce, amma in ta tashi kiyama din su aljanna za su je, suna da waɗanda za su tsaya musu, su ne muke bayani ɗazu. Wasu kuma suka ce ƙarya ne ma tashin kiyamar. In hiya illa hayatuna duniya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. Suka ce rayuwar duniya ce kawai, ba wani tashin kiyama. Su they are materialistics. Suka ce kawai ɗabi'a ce ta tsiro da su. In ka gaji ka gaji ka gaji ka gaji daga nan kawai sai ka mutu, sai ka fito a ƙasar Rasha kawai shikenan, ba wani ƙarya ne suka ce. To jama'a, a ƙarƙashin wannan akwai aƙida guda ɗaya babba game da tashin kiyama, wajibi kowa ya santa, ita ce babu wanda ya san sanda za a yi tashin kiyama. Amma abin mamaki, 1980s, 84 ko 83 ne, wani arne ba ma guje maci kare a ƙasar Rasha wai sai ce wai za a yi tashin kiyama rana kaza. Wai musulmin ma a nan Najeriya, a nan Najeriya ma fa, banda sama sauran ƙasashe, duk gabansu ya faɗi. Ai wani ɗan kimiyya da fasaha ya ce za a yi tashin duniya gobe. To wani a yafe mu, a yafe mu, kaji la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Arne ne fa ya faɗa, ba ma guje ne.
Wanda kafin wannan lokacin shi fa ya ce ƙarya ne ma babu tashin kiyamar, kuma wai yau sai ya ce wai binciken shi ya gano mishi kuma ma rana kaza za a yi. Ba wanda ya san sanda za a yi tashin kiyama. Nassin Alqur'ani haka ya nuna mana. Wa yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha. Su zo suna tambayar Annabi kamar Annabi ya sani ya ɓoye musu. Qul ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Allah kaɗai ya san sanda za a yi, ba wanda zai kwaranye ya yaye lokacinta sai Allah maɗaukakin sarki. To kun ga a ƙarƙashin wannan, in ka samu wannan ka samu mataki na biyu na imani. Mataki na uku sai ya ce mal ihsan, menene kyautatawa? Me yake nufi mutuntawa? Sai ya ce ka bautawa Allah kamar kana ganin shi, don in baka ganin shi yana ganin ka. To waɗannan abubuwa guda 12 a kansu ne addinin musulunci ya ginu. Shine na farko, musulunci yana da matakai uku, ku gane wannan. Misali, yanzu boko yana da matakin primary, secondary, digirin farko, digirgir, dingirewa, PhD, sannan sai a ce maka doctor. Ma'ana yanzu boko yana da matakai biyar kafin a kira ka doctor, in dai doctor of philosophy ne. Doctor of philosophy, kafin a ce maka doctor a education ko a Arabic ko a Islamic studies ko a history, sai kai primary, ka yi secondary, ka yi university, digirin farko, na biyu, na uku, sannan a fara ce maka doctor. To yanzu kafin a kira ka musulmi sai ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka tsaye da sallah, zakka, azumi, hajji, waɗannan rukunai guda biyar, sai a ce maka musulmi, ayyukan zahiri. Idan imanin ka ya kai ka yadda da waɗancan abubuwa guda shida, ka yadda da Allah, ka yadda da ranar lahira, mala'iku, manzanni, littattafai, sai a ce ka kai mataki na ainihin imani. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Idan kuma ya kai duk abin da za ka yi don Allah kake, baka tunanin wane zai yabe ka ko wane zai zage ka, kawai Allah ka tasa a gaba. Zagin mai zagi, yabon mai yabo, duk ɗaya ne a wurinka, to sai a ce ka zama muhusini. To a irin wannan halin, na gani ku bari tukuna faruwa ku. A irin wannan halin sai a ce to duk wanda ya samu wannan matsayin ya gama kaiwa makura. Musulmi, mumini, muhusini. To banda waɗannan abubuwan akwai wasu abubuwa kaɗan na daga aƙidojin da ba za ka zama musulmi ba sai ainihin ka yadda da su. Shi yasa na zo mana da ainihin wannan littafi da ke hannuna, Al'aqidatu Tahawiyya ta al'imamu Tahawi, wadda wannan tattaruwar aƙidar musulmi ce a ciki, a ƙarƙashin jagorancin al'imamu Abu Hanifa da al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad, manya-manyan malaman addinin musulunci waɗanda duniyar musulunci ta ja da baya ta sara musu, in dai akan imani, tauhidi, tsoron Allah, babu shakka duniyar musulunci ta sallama a wannan. Shine aka samu wani malami da ya zamani kusan lokaci ɗaya da su al-Imam Bukhari, wajen shekarar shi 1100 a yau da wani abu da mutuwa, ya rubuta wannan littafi da ke hannuna, Al-Aqidatu Tahawiyya. Ya wajaba dukkan musulmi ya samu wannan littafi ya karanta. Wannan littafi ne da 'yan bid'a ba su ƙaunar shi, saboda littafi ne da ya karantar da tsantsar tauhidi, ya karantar da tsantsar aƙida, sannan ya raddi ga 'yan bid'a da dukkan fannoninsu, mu'tazila, khawarija, 'yan shi'a, mu'attila da su wane ne, duk ya tattara su. To kaɗan daga cikin abin da ba zai yiwu ka zama kuma imaninka da musuluncinka da ihsaninka ya karɓu ba, sai malam ya ce wa nuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Mu musulmi muna son sahabban manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Jama'a kun ji ka'ida, in dai kai musulmi ne dole ka so sahabbai waɗannan da suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yarda da su, suka yarda da shi, Allah ya haɗa su gaba ɗaya, ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan. Allah ya tattara su gaba ɗaya ce ya ba su aljanna, tun daga waɗanda suka yi gudun hijira daga Makka suka dawo Madina. Hakanan waɗannan mutanen Madina waɗanda suka tarbe su, Allah Maɗaukakin sarki ya ce duk gaba ɗaya ya gafarta musu, ya yi musu tattalin aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. To da wannan ne Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi sahihi wanda al-Imamu Ahmad da Bukhari suka ruwaito, Annabi ya ce: "Allah Allah fi ashabi, la tattakhidhuhum gharada." Ya ce: "Na gama ku da Allah, jama'a, don Allah ina roƙonku ku yi man arziki, kar ku zagan min sahabbaina." Manzo Allah ya ce: "Kar ku mai da sahabbaina su zama karan bara." In ana koyan harbi, ba ana sa target ba, a ce wanda ya kama wuri kaza zai ci? Annabi ya ce kar ku mai da sahabbai haka, ya zama kowa ya kwaso bakan magana sahabbai zai gayawa, kowa ya kwaso zagi. Annabi ya ce Allah Allah, don Allah jama'a, mu suwaye? Talakawa, 'ya'yan talakawa. Amma manzon Allah ya ce da mu don Allah kan mu zaga mishi sahabbai. Ka buɗe baki ka zagi sahabban manzon Allah? Imam Malik ya ce duk mutumin da ya zagi sahabban manzon Allah ya zama arni. Ka'ida kenan, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su, ya ainihin haɗa su tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce liyaghiza bihimul kuffar. Allah ya haɗa Annabi da sahabbai ne su zama tare don ya baiwa kafirai haushi. Sai Imam Malik ya ce duk wanda ke jin haushin sahabban manzon Allah babu shakka kafiri ne, tunda Allah ya ce ya haɗa su da Annabi ne don kafirai su ji haushi. In ka zo kana jin haushin sahabban Annabi, babu shakka kafiri ne kai. Don haka mu muna son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, kuma mu ba ma ƙetare haddi wajen son wani daga cikinsu, ba ma rufe ido. Yanzu nan ana yi maka saiti ne, ana balancing ɗin aƙidar ka ne ka zauna daidai wa daida. Kar ka ƙi sahabbai, kar kuma ka saka musu soyayyar da za ta kai su yi magana sai zan ka rufe idon ka kawai, duk abin da suka faɗi ka ce shi ne. Jama'a, an gane wannan abin da kyau ko? Saboda haka ainihin Mala yake cewa wala na tabarra'u min ahadin minhum. Mu musulmi ba ma yin baran-baran da wani daga cikin sahabbai, ba mu cewa ba ruwanmu da sahabi kaza, ba ruwanmu da wani, ba ruwanmu da wani. Babu wannan a cikin aƙidar mu ta musulunci. Wa nubghidu man yubghiduhum, wanda duk ke kin sahabban manzon Allah muna kin shi. Don haka a nan bari in ba da amsar wata magana wadda mai yiwuwa saboda ruwa da aka fara a yanzu, mai yiwuwa ko sai gobe za mu ƙarasa wa'azi in ruwa ya yi yawa, mai yiwuwa in kuma mun samu dama yau za mu ci gaba. Wasu suna yawan tambaya yau tsawon kamar shekaru 5, wai mai yasa Albani kake ƙin Zakzaky ne? Kun ji dalili. Kowa ya san kafin shekara 5 babu wanda ya taɓa jin sunan Zakzaky a bakina na aibanta shi. Ba abin da ya shafe ni da shi. Don me? Ni ba ƙungiya na kafa ba, balle in ce bai zo ya shiga ba, don haka tunda bai shiga ba ya yi ridda. Musulunci ya ce shari'a, aka ce gwagwarmaya, menene? Ko da muna ga manufarmu ko kuma tunaninmu ya saba mana shi, bai kai mu soke shi ba. Amma daga shekaru 5 da suka wuce sai ya fara zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin tun ana ganin rashin fahimta ne ko kuwa, sai gashi karara ya zagi sahabin Annabi Mughiratu bin Shu'ba, ya ce mazinaci ne. Ya zagi ainihin Abu Huraira, ya ce ainihin Abu Huraira yana ainihin ƙaga hadisin ƙarya, ana ainihin bashi tuwo ko ana bashi loma guda. Jama'a, mun gane wannan? Daga ƙarshe sai ya ce in wannan ne zagi, an zaga. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? To kun ga a ƙarƙashin wannan ina son ka san wannan shine sirrin da muke ƙin shi. Haka duk wani wanda yake da wannan aƙidar ta zagin sahabban manzon Allah, wallahi muna ƙin shi, ko uwa ɗaya uba ɗaya muke. Kuma ina gaya muku, ƙiyayyar mu ba irin ƙiyayyar sauran 'yan ƙungiyoyi da suke ba. Mu in muka ce muna ƙin ka, ba ran da za mu haɗa kai. Yanzu ba ku ga 'yan ƙungiyoyi sun haɗa kai da 'yan ɗariƙu suna wa'azi ba? Mu ba za mu iya ba. Mu muka ce ba mu son ka, har abada ba haɗin kai mu da kai, sai ka bar wannan abin. Ƙa'ida ce ƙur'aniya, ga ta nan: wa bada bainana wa bainakumul adawa wal baghdha hatta tu'minu billahi wahada. Ƙiyayya da gaba ta bayyana tsakaninmu da ku har sai kun ainihin da kun yarda da Allah. Don haka muna ƙin duk wani wanda yake ƙin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan wa bi ghairil khairi yadhkuruhum, wanda yake baya faɗan sahabban manzon Allah da alheri.
Wala nadhkuruhum illa bi khairin, kuma mu musulmi ba ma ambatar sahabbai sai da alheri. Wa hubbuhum dinun, domin ƙaunar sahabbai addini ne, wa imanun kuma imani ne, wa ihsanun kuma kyautayi ne. Wa bughduhum kufrun, kin sahabban annabi kafirci ne, wa nifaqun kuma munafinci ne, wa tughyan kuma karkata ce. Jama'a, wannan na daga ɓangaren da aƙidar da duk musuluncinka, duk imaninka, duk ihsaninka, babu yadda za a yayu har sai ka samu wannan aƙidar, ita ce ta ƙaunar sahabban manzon Allah. Sannan da kafa ƙiyayya tsakanin kai da duk wanda yake ƙin su. Wallahi ina gaya muku, matsalar mu ba wasa bace, mu matsalar mu ba siyasa bace. In muka ce ba mu son ka, wallahi ƙiyayya ce irin ta Annabi Musa da Fir'auna. Don haka duk wanda yake ƙin sahabban manzon Allah, muna ƙin shi yadda duk kake tunanin bakar ƙiyayya mu ne mushi. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Ina fahimtar saboda ruwa ya kamata a saurara, gobe sai a zo a ci gaba. A ci gaba? To shi kenan insha Allah. Ba matsala insha Allah. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Malamin bai gushe bai ne mana bayanin aƙidar musulmi, sai ya ce wa nuthbitul khilafata ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama awwalan li Abi Bakr as-Siddiq. Ya ce muna tabbatar da halifanci bayan manzon Allah, cewa babu wanda ya dace da ya zama khalifa sai ainihin Abubakar Siddiq, tafdilan lahu wa takdiman ala jami'il umma, saboda Abubakar ya fi sauran al'umma falala kuma shine yake gabansu, ba dan kuma ba saboda gabatarwar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya mishi. To a nan kafin mu tafi da nisa, aƙidar malam da kun dawo min da littafan nan da yafi.
Assalamu alaikum. Malam, wasu na nesa ne kuma ga ruwa, wasu suna cikin lema ne da kake.
Ku saurara jama'a, a bari Allah ya kai mu gobe sai mu zo mu ci gaba. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.